To kaga sai kuma kamar ikhfa. Dama mun sani a ilimin tajwidi akwai ikhfa ash-shafawi, ko ba haka ba? Wajen ahkamul mim sakina, idza ja'at mim sakinatan ba'da mimin mithliha sai zama idgham mutamathilain, ko ba haka ba? Wa idza ja'at ba'da al-waw wal fa, wa idza ja'at ba'da al-ba sai zama ikhfa ash-shafawi ko ash-shafahi. Wa idza ja'at ba'da baqi al-huruf sai zama izhar, wa huwa inda al-fa wal waw ashaddu izhara. To kaga nan shi wancan shi sai in mimun sakin ne, amma nan na Susi shine idan mimun din ya zama abin nan maftuh, mimun ya zama mutaharrik kai, ma'ana ba maftuh ba, mai wasali, sannan ya zama ya zo kafin ba'un, sannan kafin mimun din ya zama akwai haraka. To idan ya zama akwai haraka sai Imam As-Susi ya mamimun din sukuni, sai ya maida abin ikhfa. Inna Allaha qad hakam bayna al-ibad, inna Allaha 'allama bil qalam, sai 'allama bil qalam, da sauran wurare. To amma idan ya ce mana yana sukuni ne, bai ce yana idghami ba, domin shi mimun lokacin da ake nufin a yi idgaminsa to wajibi ne a yi sukuni, ba zai yi idgamin ba sai an yi sukuni. Kuma idan aka yi sukunin to hukuncin ta zai tashi ya kuma hukuncin ikhfa idan bayan ta ba'u ne, kamar bayanin da ya gabata da dai an yi, ma'ana daga lokacin da ya canza mimun wasali ya koma sukuni, ba'un a bayanta aka yi idgami ya koma ikhfa ash-shafawi. Kamar yadda aka saba a wajen nunu sakina, ita ma wadda ta zo, sorry, mimu sakina wadda ta zo da sukuni a irin lafazi na Alkur'ani, wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, da irin su in an zo aka da irin sauransu. Sannan kuma idan waɗanda suke masu wasali ne, ko kasra ko fataha, da an yi masu sukunin za su koma irin wa man ya'tasim billahi. Abin nan wa wasa biha Ibrahimu banihi, da an ce wa wasa biha Ibrahim banihi, gaga ya kuma ikhfa. To sai dai a sani cewa ba a yi idan kafin mimun din sukuni ne, kamar wannan wasa biha Ibrahim, domin kaga already akwai sukuni akan ya, to an ƙara sukuni akan mim ya zama sukuni kan sukuni, ba zai daura wani ya zama hakan nan da irin su qalu la taqata lana al-yawma bijaluta, kaga ga mimun amma kafin shi akwai sukuni, to ya zama ba zai yi ba a wannan wurin. Shine ya ce ala isri tahrikin fa takhfa tanazzula. Wa fi man yasha'u ba yu'azzibu haythu ma ata mudghamun fadril usul lita'sula. A cikin man yasha'u, wato inda Ubangiji yake cewa yu'azzibu man yasha'u, shine ba'un din. Wa fi man yasha'u, a inda yu'azzibu man yasha'u take, ba yu'azzibu, ba'un din ta yu'azzibu, domin kaga ai da an yi yu'azzibu sai mimun ta zo, aka san abin da muka yi a baya. Ina fatar ana biye can. Wa taskunu anhu al-mimu min qabli ba'iha, mimun ke zuwa sannan ba'un ta zo, sai su siye ma mimun sukuni a muhallin da ba sukuni ba, ya shigar da ita cikin ba'un, sai ta koma ikhfa ash-shafawi. Bambancin ta da ikhfa'u shafawi, su sauran malamai ƙari'ai za su yi ne kadai a inda dama mimun din sakina ce asali, ko kuma sakina ce arid, kamar wa man ya'tasim billahi, kaga ai sukuni ne akan abin nan sharadi, ko man ɗin nan ita ta mai da fi'ili mudari ya kuma sakin. To amma inda duk babu sukuni In Susi ya zo sai ya sukuna, sai ya idgamin, amma da sharaɗin kar ya zama kafin mimun ɗin ya zama akwai sukuni. To sai ya juya kamar yadda ya mana wa fil lami ra'un wa hiya firra. Nan sai ya ce wa fi man yasha'u ba yu'azzibu haythu ma ata mudgham. Ba'un ɗin yu'azzibu a wurin man yasha, a wurin yasha'u, yu'azzibu man yasha'u, yu'azzibu ma bu ma, kaga ai ga ba'un ga mimu. Haythu ma ata, duk inda ya zo alqur'ani, to ba'un ɗin tana zama mudgham, ma'ana ana shigar da ita cikin mimun a lokacin da can mimun aka shigar da ita cikin ba'un. Fadiril usula, ya ce kai ƙoƙari ka san ka'idoji na asali na qira'a, bai ta asala dan ka zama dan asali kai ma, ana kada ka zama dan a gefe, kai ma ya zama kana da asali, kana magana da hujja. Malamai suka ce yu'azzibu ɗin nan, yu'azzibu man yasha'u ta zo wuri biyar a cikin Alqur'ani. Wuri biyar din kuma Imam Susi duka yana yi masu a idghami wuri biyar inda yake da suratu Ala Imran da suratu Ma'ida da suratu Al-Fath da Ankabut. Ala Imran, Ma'ida, Fath, Ankabut, Bakara. Amma na Bakara shi sukuni yake yi ma ba'un ɗin. Fayaghfiru liman yasha'u, sai ce wa yu'azzim man yasha, wa yu'azzim. Shi yasa mai karatu a wurin idan ya zo, Qalun ma yana karanta a haka, idan mutum ya zo sai ya yi ƙoƙarin tarqiqin zal, domin akwai haɗari na canza bayani wurin. Fayaghfiru liman yasha'u, ko da masu karanta fayaghfir in Susi ne misali, sai a ce fayaghfir liman yasha'u wa yu'azzim man yasha, domin kana kuskure ka kaurara zai kuma na ta'azim, maimakon ayi azaba ka ce za a girmama shi. Ko ba haka? Allah yana gafara ga wanda ya so kuma yana azabta wanda ya so. Kai kuma sai ka zo ka ce Allah yana gafara ga wanda ya so kuma yana girmama wanda ya so. Ba azaba. Yawwa, to saboda haka a nan ana Bakara shi abin nan Susi sai ya karanta shi da sukuni, sannan ya idghami. A lokacin kuma sai ya tashi daga babin idghamul kabir ya kuma bab idgham as-saghir, domin kaga ai a sauran yana barin harufan yadda suke ba tare da sukuni ba, sai ya yi masu idgami ala asli al-huruf ko kuma ala asli al-ashkal. Sannan ya ce malamai suka ce za mu iya fahimta da keɓance ba'un da aka yi na cewa fi man yasha'u ba yu'azzibu, yana nuna cewa ba a shigar da wato ba'un a cikin wani harafi wanda ba mimun ba, tunda ya sa shi mukhassas. Idan aka samu wani harafi wanda ba mimun ba, to ba za a yi ba. Ok, ba a shigar da ba'un a cikin wani mimun wanda ba na yu'azzibu din ba, na manya sha'u din ba. Mana in aka samu ba'un ta zo sannan kuma aka samu mimun, kamar sanaktubu ma qalu, ba za a ce sanaktub ma qalu ba, yawa, domin ba manya sha'u din ba ne. Shi yasa wa fi manya sha'u ba yu'azzibu. Kamar irin misalin duriba masalun, ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu, ba za a ce durib masalun ba, domin ya fita daga wanda Susi yake yi ma. Shi yasa ya ce fadirul usula li ta'sula, ka fahimci ana shigar da ba'un kadai ne a cikin mimun na manya sha'u, amma in ba'un din ta zo a wani mimun wanda ba na manya sha'u ba, ba za a shigar da ita ba.
Sai ya ce wala yamna'u al-idghamu idh huwa 'aridun imalata kal abriri wan niri uthqila. Idghami wanda nasusi yake baya hanawa, sai ya kawo dalili idh huwa 'aridun, domin ai zuwa yake yi, mana idgamu ba shi ba ne asali, bijirowa yake yi, baya hana imalata yin imala na kal abriri, kamar kalmar abrir da annari. Wa tawaffana ma'al abrir rabbana, ba za a ce tunda za a yi idgamun ra'un din abrari cikin rabbana ba, ina fata an fahimta, ba za a ce a wato ba za a yi imala ba. Wa tawaffana ma'al abrar rabbana, mana idgamun baya hana imalar, kamar yadda imalar ba ta hana yin idgami. Sannan inna kitabal abrir lafi, kaga nan inda susi zai fito, abriri lafi a irin haka. Faqina azaban nar rabbana, al-idgham wal imala dukkan su suna ta tafiya. Wannan kuma kaman wani taujihi ne, domin kada a ce a'a ai an yi idgami saboda haka imala ta faɗi. Wa ashmim warum fi ghairi ba'in wa mimiha ma al-ba'i aw mimin wa kun muta'ammila. Kana iya yin ishmami idan bayan an yi idgami, ko kuma kai iya yin raumi idan bayan an yi idgami, domin wa raumuka isma'ul muharraki waqifan bi sautin khafiyyin kullu danin tanawwala. Wal ishmamu itbaqu ash-shifah bu'aida ma yusakkanu la sautun hunaka fayashala. Bayani ya gabata a wasu majalisi da muka yi akan kashe-kashen ishmam. Al-ishmam yanqasimu asalatan wa khassisan ila thalathati aqsam. Akwai al-ishmam wanda yake khaltu haraka bi haraka, akwai ishmam wanda yake khaltu harf bi harf, akwai ishmam wanda yake dammu shafatayn isharatan ila anna al-harf al-mudghama madmumun, domin shi mai rubutu ya gane ga asalin abu. To nan ana ukun yake mana magana, domin ishmam na hal haraka bi haraka shine wanda Kisa'i yake yi a wajen qila da wajen hiqa da wajen ibn nan Imam Nafi ya masa muwafaqa wajen si'a ko da Ibn Amir ko wasi'a wasi'at kana rawihi ambala ko kana ba Ibn Amir ba, kana ba Ibn Amir ba ne ko ramzi ne ko yawa wasi'a wasi'at kana rawihi Kisa'i ko ambala. An fada cikin tekun dama shine mai Nafi'u. To kaga su abin Kisa'i sai qila sai ce qila hiqa ko ya cuɗanye damma da kasara, ba za a ce ƙi ba, ba za a ce ƙui ba, domin ba zai yiwu a yi damma ga ya'un ba. To sai a cuɗanye ta zama wani furuci ne tsakanin damma da kasra. Si'a walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wasi'a wasi'at kana rawihi ambala. Wannan shine ishmam na khalt haraka bi haraka. To kuma akwai ishmam na khalt harf bi harf, gashi nan wanda muka karanta, wanda malam ya karanta mana a farkon suratul Fatiha. Wa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda siratin was-sirata biqumbula bihaythu ata wasada zayan sai ce ashimmaha, yani ashimma sada fi zai lada Khalaf sai zama zirata, ba sad ba, ba zayun ba, sadu ne da zayun aka cakuɗa.
Aka fito maka shi a wani sura na wani abun da yake na daban, sai zama zirata. Kaga wannan shi ma ishmam. Sannan sai ishmam al-thalith wanda yake shine al-muradu bihi huna, kamar na cikin suratu Yusuf da kake magana, la ta'manna. Kaga ai asalin kalmar qalu ya abana malaka la ta'manuna ala yusufa. To sai aka idgham an-nun fi an-nun, idgham al-kabir kuma mithlain, idgham al-mithlain al-kabir, wa wafaqa Hafs fi hadha, ko sai zama shi ma yana yin ta'amman, yana idgham din. To amma kuma tunda an yi idghami, abinda yasa bai shahara a gare mu ba, domin a wuri ɗaya ne, a wuri ɗaya ne a wannan yayi Hafsu. A wuri na biyun da yayi babu ishmam ba raw. Qala ma makkanni fihi rabbi khair, asalinsa qala ma makkanani.
ومكنني أبو بدليل.
Yawwa, to shi ma sai to kaga mun san ishmam ta'manuna, ta'manna, ta in kace ta'manna, wannan shine ishmami. Ka turo bayan gunna domin ishara akan nunin din da aka shigar, mudgham din mai rufu'a ce, ta'manuna asalinsa. Sannan idan aka ce ay raum, qalu ya abana malaka la ta'manuna, ta'manuna wanda ke kusa da kai shi zai ji, isma'ul muharrak waqifan bi sautin khafi. To kaga akwai rawm a cikin maksur, akwai rawm a cikin marfu, akwai ishmam a cikin marfu, amma babu rawm, babu ishmam a cikin fata. Muna da walam yarahu fil fath wan nasb qari'un wa inda Imam an-nahwi fil kulli umila.
في الفتح والنصب.
Ko a wajen wannan abin nan farra ne ko wane ne ya ce shi ko ina. Saboda haka zaka ji ai masu karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahman alamin, yawa rawm din da tsayawa a kansa da sauti ɗan kaɗan, domin akwai cikin ina ga cikin as-salasal mukammila lil ashara akwai masu ɗaukar rauni da fata, amma zahirin zance mafi shahara shine al-ishmamu yahtassu bil-damm ko bil-raf, wal-rawm yadkhulu fi al-marfu wa yadkhulu fi al-maksur. To sai ya ce wa ashmim warum fi ghairi ba'in wa mimiha ma'a al-ba'i aw mimin wa kun muta'ammila. A lokacin da duk kai idgami ga huruf ɗin nan, tunda aka fara walidali kilmun turbu sahlin zaka shaza, aka zo wajen wa fi ashriha wa ta'i, aka zo wajen maganar sad da sin, aka zo duka waɗannan, ya ce to kayi ishmami a inda ishmami yake shiga, kayi raumi a inda raumi yake shiga, amma fi ghairi ba'in wa mimiha, banda wajen ba'un da mimun. Mana ana yin ishmami a dukan waɗannan suwar da suka gabata, sai a sura guda huɗu. Surori guda huɗu su ba za a ishmami ba, za a yi raumi ba. Sura ta farko ita ce alba'u ma alba, wa ashmim warum fi ghairi ba'in, inda ba'un ta zo ga ba'un, nusibu bi rahmatina man nasha. Ba za ka ce nusib, ba za ka ce nusibu bi rahmatina, kaga ba zai yiwu ba. Eh, yawa wahala ta shigo. Kuma ma kaga gunna ita ke baka damar ka yi abin da za ka yi ka sannan ka yi ishmami. Sannan in ka ce kuma ka yi rawun, shi ma za ka cinye harufa ne kurum. To ba'un a wajen ba'un ba a yi. Hakan nan a wajen ba'un tare da mimun, shine sai ya dawo da mu yu'azzibu man yasha. Ba za ka ce yu'azzibu man yasha, kaga karatun an cinye ne kurum. Hakan nan mimun da mimun, ya'lamu ma qad ya'lamu ma antum alayhi, ba za ka ce qad ya'lam ma antum alayhi ba. Haka abin ya zama wani kyafce kyafce ne ba kai da gaske sai a ce wani lafiya baka ce kun yi kana turo baki. Yawa sannan mimun kuma a cikin ba'un, saboda aka riƙe su ba wahala. Wato alba'u fil ba wal mimu fil mim, sannan wal ba'u fil mim Wal mimu fil ba wa ashmim wa rum fi ghairi ba'in wa mimiha ma al ba'i aw mimin, yani fil ba'i ma al ba'i wa fil mimi ma al ba'i wa fil mimi wa fil ba'i ma al mimi, sannan wa fil mimi ma al ba'i wa fil mimi ma al mimi, a haɗe duka. Wa kun muta'ammila, ya ce ka zama mai lura, kada a baka ka'ida ka je ka yi mai alamu tara, wanda ya ce tunda ya je ana Ibnu Kasir da Qalun suna sila na mim, bai san cewa akwai sharadi ba, yazo an karanta alam tara kaifa, ce alamu tara kaifa fa'ala rabbika, kaga rashin lura ne ya jefa haka ne. Sai ce wa idghamu harfin qablahu sahha sakinun asirun wa bil ikhfa'i tabbaqa mafsila. Yin idghami wato idan harafin da za a shigar da waninsa a ciki harafi ne wanda yake sahihi amma mai sukuni, to a wannan wurin akwai huska biyu ga malaman da suka karɓo daga wajen Imam Susi. Harafi mudgham fihi ya zama sahih, ya zama sakin, wa idghamu harfin qablahu sahha sakinun, ya ce asirun, wannan yana da wahala, akwai wahala. Wa bil ikhfa'i tabbaqa mafsila, amma idan aka yi ikhfa'i to an dace da gaba, ma'ana an sara kan gaba. Saboda haka sai ya zama wato idgami mahd yana da wahala, yana da wahala a furuci da shi idan aka yi a wajen, domin zai wahala mutum ya haɗa sukuni guda biyu, ga sukuni a wanda za a shigar, ga sukuni da kuma shi da za a shigar, domin harafi wanda za a shigar dole ne a mai sukuni in za a mai idgami, sannan shi wanda za a shigar da shi sai ya zama kuma ga da sukuni. Saboda haka a wannan lokacin in dai ana son shi sai ya zama akwai mazhabar mutaqaddimina yin idgamin tare da wahala, mazhabar mutaakhirina yin ikhfa'i da kuma ikhtilasi. Ikhtilasi shine ikhtilasin, wato shine sauci haraka, kamar irin abin da muka yi baya, ka jam'in wa tanwin wa tahrikin wa ikhtilasin tahassala. Al ikhtilas shine yakhissimu, yakhissimu da irin ni'ma, inna Allaha ni'ma, ba sukuni ba, ba kuma kasra ba, sai ya zama tare da ikhlas, tare da ikhtilas. Idan kuma aka yi ikhfa'i sai ya zama an dace da gaba. خذ العفو وأمر ثم من بعد ظلمه وفي المهد ثم العلم ثم الخلد والعلم فاشملا. Sai kawo mana khudh العفو وأمر. Kaga in ka lura wato ga kace khudh العفو wa'mur akwai wahala. Dariqal mutaqaddimin sai ayi idgamin, dariqal mutaakhirin sai ayi ikhtilas. Da irin min al-ilmi malaka, oh sorry, wannan yana cikin mansus alaihi, mun karanta shi a can baya. Sai amma sai ya kawo misali min ba'di zulmihi, domin akwai harafi kafinsa sakini sahihi. Kaga in ka duba za ka ga dalun ga ainun sakin, za kuma kai madalin din sukuni. To in ka ce min ba'd zulmihi, min ba'd zulmihi, to ya zama ɗariƙar idgham na mutaqaddimi. Idan kuma ka ce min ba'd zulmihi, min ba'd zulmihi, ya zama tare da ikhtilasin, ba a yi nudukin da furucin duka ba. Da irin fil mahassabiyya, fil mahsabiyya, da irin darul khuldi jazaa, lahum fiha darul khuld jazaa, da lahum fiha darul khuld jazaa. Akwai dai wahala. Saboda haka huska biyu ke irin wannan, huska ta tabbatar da idgham da kuma huska ta ikhtilas, su ne misalan da ya bayar. Amma khudhil afwa yana cikin mansus alaihi a baya, Da kuma min al-ilmi malaka ina cikin mansus alaihi, babu khilaf akai. Amma waɗannan na ukun na ƙarshe su ne ke da khilaf. Da wannan kuma muka kai ƙarshen babin idghami. Karan abin nan ƙa'idodinsa suna da wahala da harufofin da ke ciki, domin kuma wahalarsa Imamu Susi shine babban mai yinsa a matsayinsa na ɗalibi na Abu Amr Addani, ɗan Abu Amr al-Basri. Abu Amr al-Basri shine mai abun a cikin ɗalibansa, kuma babu wanda ya shahara da shi irin Susi. Shi wannan Adduri ya yi amma ba sosai ba. Sannan kuma wasu daga cikin ƙara'ai sun yi masa muwafaka a wasu wurare, kamar yadda muka gani a cikin karatun, kamar yadda kuma za mu gani a tafsili a wajen farshil huruf na wasu wurare nan gaba insha Allah. Sai babu ha'il kinaya.
إدغام حرف
Na'am.
إدغام حرف قبله صح الآخر.
Asiru. Yin idgamin harafi wanda kafinsa akwai harafi sakin wanda kuma sahihi ne, wannan wato abin nan mai wahala ne, amma in aka yi ikhfa'i to an dace ko kuma ya fi sauƙi. Ɗariƙul mutaqaddimin a samu harafi wanda za a shigar, kafin harafin shigarwar ya zama akwai wani harafi, harafin kuma sakin ne kuma sahih. Sahih ɗin yana nuna akwai, kasan harfin larabci akwai harfin sahih, akwai harfin mu'tal ko kuma harf illa ko harafi mai illa. Huruful illa dama daga wawun sai ya'un sai alifin. To amma in ya zama harafin sakini ne kafin harafin mudgham, kuma sannan bayan sakini kuma sahihi ne, to yin idgaminsa yana da wahala. Kamar ba'adi, kaga in ka lura ainun ai sahih ne, baya da illa, kuma mai sukuni ne. Fil mahdi harafi ne sakini kuma sahihi. Khuldi lamun harafi ne sakini kuma sahihi. To amma ya kawo mana khudhil afwa wa'mur. Afwa wa, kaga ga wawun harafi ne shine mudgham a nan, amma kafinsa akwai fa'un sakina ce kuma sahihiya. Sannan al'ilmi shi ma ga yanan kafin shi sakini ne. Abin da ya sa muka bar su domin an yi nassinsa a baya, amma ya ce akwai wahala yin haka ne, akwai wahala. Saboda haka idan ka so ka yi ikhfa, ikhfa a nan shine ikhtilas. Ɗariƙul mutaakhirin shine ikhtilas, ɗariƙul mutaqaddimin shine duk da wahalan ayi idgamin. Ya fito?
Nan zai idgamin kamar khudh al-afwa.
In kai idgamin khudh al-afwa, abin da zaka ce khudh al-afwa wa'mur, khudh al-afwa wa'mur, ko khudh al-afwa wa'mur. Kaga dole kai sukuni akan fa, sannan shi wawun din da zaka shigar shi ma sai ka masa sukuni. Kaga hurci da sukuni da sukuni akwai wahala. Shi yasa yake cewa kamar misali ba'd zulmi, ba'd zulmi, ga ainin sakin ga dalin sakin, sannan a fada kan za. To amma in ka ɗauke shi na babin ikhtilas, ya zama misali a haɗe ayi sukunin, a haɗe dalin da za, sannan ya zama an ɗan furuci da kaman kasra kasra, min kamar misali min ba'd zulmi, ba'd zulmi, ba'd kaɗan ya fito, shine ikhtilasi kila dan sauƙaƙawa. To sai zama Susi yana da fuska biyu a nan, ɗariƙul mutaqaddimin da ɗariƙul mutaakhirin. Mutaqaddimin su ce ayi dai idgamin ko da yake da wahala, mutaakhirin kuma suka ce ayi ikhtilasi a ɗan sauƙaƙe saboda walaqad yassarna alqur'ana lidhikri. Yawwa.
Su waye ne mutaqaddimin da mutaakhirin?
Mutaqaddimin daga cikin malaman ada, malaman da suka karɓo abin nan karatu daga shi kansa Imamu Susi din.
Sun karɓo ruwaya daga wajensa kuma suka ce lallai Imamu Susi yana da fuska biyu. Domin kaga ai shi Susin ya shahara ne domin yana cikin manyan ɗalibai da suka yi ma riwayar ta Abu Amr hidima, da shi da Imam Adduri. Akwai wasansu amma ba su shahara ba. To kuma su ma bayan su ai sun ba ɗalibansu. Ɗaliban da suka karɓo su ne ake cewa ahlul ada, ma'ana mutanen da suka karɓo kuma suka ba da karatu, suka zauna, su ne masu karantarwa a majalisin Susi. Yawwa. Tayyib, zamu wani ne ɗaya bai na ina ne? Suratu
وتسكن عنه الميم من
Suratul Nisa. Ma'ida. Baiti na na? Baiti na shida. Nunu. Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. يقول الإمام الشاطبي رحمه الله: وندخله نون مع طلاق وفوق مع نكفر نعذب معه في الفتح إذ كلا، وهذان هاتين اللذان اللذين قل يشدد للمكي فذانك دمحلا، وضم هنا كرها وعند براءة شهاب، وفي الأحقاف ثبت معقلا، وفي الكل فافتح يا مبينة دنا صحيحا وكسر الجمع كم شرفا على، وفي محصنات فاكسر الصاد راويا، وفي المحصنات اكسر له غير الأولا وغير أولا. Malam Imam Shatibi yana ci gaba da bayani a farsh surat An-Nisa. Yayi mana bayanin akan kalmar tasaaluna, yayi mana bayani a baya akan kalmar al-arham inda Hamza yake karanta da kasra ko khafd. Yayi mana magana akan qasru qiyaman, yayi mana magana akan yusa da masu karantawa da fatha sad da kuma kasra, sannan da wa fi ummi ma fi ummiha fa li ummihi, da fi ummahatin nahli wa nuri wa zumar ma an-najmi shafin. To sai ya kawo wajen nudkhilhu, wato sai yake ce mana Imamu Nafi da Ibn Amir sun karanta da nunun a maimakon ya'un a cikin waɗannan fi'ilai masu zuwa. Wa nudkhilhu nunun ma'a talaqin, ma'ana nudkhilhu jannatin ko na cikin suratu an-nisa, wa man yuti Allah wa rasulahu ko nudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim ko wa man ya'si Allah. To wannan na cikin suratu an-nisa, Ibn Amir da Nafi da Ibn Amir suna karanta shi da nunun a maimakon ya'un. Ma'a talaqin da kuma na suratul talaq. Ya yake? Wa man yu'min bil
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا
nukaffir anhu sayyi'ati wa nudkhilhu, yawa, wa nudkhilhu jannatin a cikin suratul talaq. Sai ya ce wa fawqu, wannan a cikin suratul talaq kenan. Nudkhilhu kamar ba ɗaya ba ne a cikin suratul talaq ko?
Guda ɗaya ne sai tahrim a Taghabun.
Tagabun kenan. Fawqa
Ƙarshen shafin farko aya ta biyu.
Ok, a kai cikin suratu nisa'i ne guda biyu.
Eh, guda biyu da na suna waje ɗaya ne.
Yawwa, da aljanna da Yawwa, wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu nudkhilhu nar.
Da wuta.
To shi ma suna yi masa nudkhilhu maimakon yudkhilhu. Yawwa, na talaq kuma guda ɗaya nudkhilhu, sannan wa fawqu ma nukaffir anhu sayyi'atihi wa nudkhilhu jannatin. Wa fawqu da kuma wanda ke sama, ma'ana wanda ke kafin nudkhilhu, domin ai wa man menene na cikin suratul talaq? Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan nukaffir, ko nukaffir anhu sayyi'atihi, ko ba haka ba? Tare da nukaffir din, sannan da nu'azzib, Ko? Da kuma ina ga kalmar fawq tana nufin surar da ke kafin talaq. Wace sura ce ke kafin talaq? Taghabun. Ina ne ake muke da shi? Akwai shi a cikin talaq, a cikin taghabun ko?
يوم يجمعكم يوم ذلك يوم التغابن.
Yawwa.
يؤمن بالله ويعمل يدخله جنات تجري يكفر عن سيئاته.
Yawwa. Yawwa. To kaga shi ma na cikin suratu Taghabun. Okay, nudkhilhu jannatin, sannan nukaffir nu'azzibhu azaban alima a cikin suratul Fath. Waɗannan su ne Nafi da Ibn Amir ke karanta su da nuna. Sai ya ce izkala, kaga izkala iz Nafi'u, kala kuma Ibn Amir. To kuma sai ya wuce wace kawai sai ya ba mu haka. Wace ka'ida ce za ta yi mana jagora?
وما كان ذا ضد.
Wa ma kana za diddin fa inni bi diddihi ghaniyun. Kenan waɗanda ba Nafi'u ba, Ibn Kathir, Ibn Amir, ko ba haka ba? Abu Amr ko da Kufiyun, dukkansu sun karanta menene didd?
Ya'un.
Yawwa. To sannan sai ce wa hazani hataini allazani allazaini qul yushaddadu lil makki fadhanika dumhala. Imam al-Makki, malamin Makka, wane ne malamin Makka?
Ibn Kasir.
Yawwa, yana yin tashdidi a kalmomin nan da aka karanta duk inda suka zo a cikin Alkur'ani. Hazani da okay, inna hazani lasahirani, ko mu cikin suratu Taha, da hazani khasmani ikhtasamu fi rabbihim a cikin suratu Al-Hajj, da kuma hataini inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini, ko na Qasas. Sannan da allazani wallazani ya'tiyani minkum, kaga dalilin kawo abu. Yawwa, yadda ya mai daɗi. Domin misali ai muna suratul Nisa'i, me kai ka ɗauko mai da tafiya da mu cikin Qasas da Taha da Hajji? To tunda ya zo kan wallazani ya'tiyani minkum, sai ce to bari a buge a wuce wurin a huta. Shine sai ya ce wa hazani hataini allazani allazaini qul yushaddadu lil makki fadhanika dumhala. Yana Imam na Makka shi ke masu tashdidi. Da kuma allazaini na cikin suratu Fussilat, arina allazaini adallana, ko ba haka ba? To amma fadhanika burhanani min rabbika, shi ko wannan sai ya samu aboki wanda ya taya shi, shine ya ce dum hala. Dum dama waye dum?
Ibn Kasir.
Ibn Kathir. Hala kuma Abu Amr.
Abu Amr.
Kaga wato bancin da hala ya shigo da zai buge ma Ibn Kathir. Wa hadhani hataini alladhani alladaini qul yushaddadu lil makki fadhanika, tare da hala suka yi, sai ya ce fadhanika dum hala. Yawa, to ya za a yi shadda?
Ko ba aiki.
Yawa, wallazani ya'tiyaniha minkum.
Harafin ƙarshe.
Madalla. Hazani khasmani, in hadha ko inna hazani lasahirani, da inni uridu an unkihaka ibnatayya hataini, da menene ɗin Yawa, arinal lazaini.
Lazaini.
Sannan in fazanika ya fi bayyana a wurin fazanika, ko ba haka ba? Domin kafin da ya tsaya ya mai da nunin a tsakiya.
Domin in ka ce a'a, to ina ne ake shaddad? Dama muttafaqun alaihi baina jumhurul qurra wa jumhur ashabul lugha akan lamun dai ai mushaddad ne. Allati, allazi, dama mushaddad tun farko, ko ba haka ba? To kaga ba nan ba ne. Kuma in ka ce ha ha ha, kaga babu. To amma a harafin ƙarshe shadda take, kuma in an haɗe yake fin bayyana. To sai dai kuma a lokacin shaddar na hazani da allazaini, to ana yin madda domin shi ke tabbatar da wato shaddar, madda na ishba'i, domin sun haɗu a wajen ga sukuni, yawwa, ga kuma shaddar da aka kawo. Amma kaga hataini da allazaini, to su akwai huska biyu a cikinsu, huskar ishba da kuma huskar tawassut akan qiyasi akan ayin. In ba a manta ba, a ayin na farkon Maryam da Shura akwai huska biyu, akwai ishba, akwai qiyas. Wato kaga allazaini da allataini ko ai musu ishba'i ko kuma ai musu har tawassut, amma sauran hazani da fazanika da inna hazani dukansu sai an musu ishba'i. Na'am, sai ce wa damma huna karhan wa inda bara'atin shihabun wa fil ahqabi thubbita ma'qila. Allah ya kara mashi rahma. Ce wa damma huna, kai damma a nan karhan tilas, ko ba ka so sai ka yi ta. Kaga ba fasara kenan ba zahiri, amma dai abin da yake nufi kalmar karhan da ta zo a suratu an-nisa kai mata zamma ta nan ɗin. Wace ina ne karhan a Ya Allah, ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha.
لا يحل لكم أن ترثوا النساء. أن ترثوا النساء كرها.
Sai ce wa damma huna karha. Anan tunda ai ka san inda muke, ba sai an faɗa maka ba. Muna ina ne? Muna nisa. To a nan suratul nisa kai makarhan damma. Wa inda bara'atin, a cikin ba a wajen kuma bara'a, ma'ana a cikin suratu bara'a shi ma ka yi damma, amma shihabun. Su ake yi kenan?
حمزة كسائي.
Hamza da Kisa'i. Yawwa. Wa fil ahqafi, a cikin suratul Ahqaf. Ina ne cikin suratul bara'a?
براءة.
Qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum. Wa fil ahqafi
حملت.
thubbita ma'qila. Na cikin suratul Ahqaf kuma fa shi kuma kai mai damma. Me yasa zaka yi mai suwaye ke mai damma? Thubbita. Suwaye thubbita?
من الكوفي
كوفيون.
الكوفيون.
Ma ada akufiyuna wa minhunna.
الكوفي نساء مثلث.
الكوفي ساء مثلث.
Yawwa, to kufiyuna kenan banda sauraro.
عند
To ma'qila fa waye mimu?
ابن ذكوان.
ابن ذكوان.
Ibn Zakwan, rawi na biyu na Ibn Amir, ko ba haka ba? Saboda haka wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurha. Haka ne?
نعم.
Wa wada'athu kurha.
كوفيون.
كوفيون.
Kufiyun. Saboda haka ai Hafsu haka yake karanta ta. In ba su ba ne kuma sai ce hamalathu ummuhu karhan wa wada'athu karha. Idan kuma aka koma a cikin bara'a, qul anfiqu taw'an aw kurhan lan yutaqabbala minkum, Shihab. Hamza Kisa'i sai Asim ya ce banda ni a nan.
Ai saboda haka mun zo karanta da an fi taw'an aw karhan. Wa dhumma huna karhan wa inda bara'atin Shihab. Shi ma na cikin suratul nisa'i ko
لا يحل لكم
la yahillu lakum an tarithu nisaa kurhan. Masu yi su wane ne?
حمزة.
Hamza da Kisa'i. Hafsu shi ma baya yi. Yawwa, malamai suka ce waɗannan su ne suka zo ba tare da su ne suka zo da wannan saɓanin, amma akwai wasu waɗanda suka zo kafin ma nan sai bai taɓa su tun da ba saɓani a kansu. Kaga a can baya a cikin suratul nisa, a suratul ala Imran ba akwai ba? Ina gardawa akwai a suratul nisa, a suratul ala Imran ko? Afa ghayra dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan. Kaga da tun ala Imran ya kamata ya magana, kamar tun da babu wani khilaf sai ya ƙyale shi, sai da ya zo nisa'i sai ce wa dhumma huna. Ina fata an fahimta. Sannan kuma sai a wajen mai alif da lam shi kuma sai bai yi maganarsa ba, domin shi ma babu khilaf ɗin a kansa. Kusan ina ga mawadi sitta ne inda kalmar karhu ko kurhu take, da na Ala Imran, da na Nisa, da na Tauba ko da na Ahqaf, da na Bakara. Yawa, shi ma kaga an tsallako shi ko maganar yaƙi ko kutiba alaikumul qitalu, shi kaga can babu sabanin kurhu ko karhu, kurhun ne kurhu. Yawa, kutiba alaikumul qitalu huwa kurhun lakum. Kaga mun samu biyar saura ɗaya. Akwai ɗaya a cikin suratu
أيحب أحدكم
an ya kula lahma akhihi. Ai wannan ba kare ta a cikin suratul ra'd ko cikin suratul ra'd ne? Karanta mana walillahi yasjudu ma fi samawati. Akwai a'a kaman ba shi ba ne, wallahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. To shidan kenan. To kaga shi na ra'adi ba khilaf, yawa na Bakara ba khilaf, na Ala Imran ba khilaf, amma na Nisa'i akwai masu kurhu, akwai masu karhu. Yawa, haka na Tauba, haka na Ahqaf. To kuma suka ce bambanci shine idan aka ce abin nan kurhu yana nufin abin da kake yi, wato in ka yi shi yana da wahala, amma bayan shi akwai wani abu da za ka samu na riba mai faranta rai. Shi yasa aka yi bamma a cikin Bakara, kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum. Kaga an sha wuya wurin yaki, bayan shi akwai yas'alunaka anil anfali, akwai ganima ai. Yawa, shi da aka zo kuma wajen Ahqaf, shi ma da aka ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan, ai kaga bayan an sha wahala kuma akwai ɗa. In an ɗaga mace ɗanta ta gani ma sai ta mance da wahala. Sanda take da ciki za ta ce kai ai sai an huta, amma ɗa na zuwa kuma sai a mance. Yawa, to amma inda sauran inda ya zama maftuh din ne za ka ga babu wani abu da za a samu a baya, sai dai wahalar sai tsabarata. Tayyib yake cewa wa fil kulli faftah ya mubayyanatin dana. Ibn Kathir sahihan, Ibn Kathir shine dana ko sahihan, waye sahihan? Shu'ba. Sun karanta da fatha akan kalmar mubayyana, mubayyana su ce mubayyana a wurarenta guda uku.
Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyinatin, mubayyanatin ita zan maftuha. Hakan nan kuma ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyanatin na Ahzab ko, da kuma na cikin suratul Talaq, la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana. To wa kasrul jam'i kam sharafan ala, waɗanda suka yi waɗannan ukun su ne da dana da sahihan, da wanda ya kuso da mai lafiya. Wanda ya kusanto shi ne Ibn Kasir, mai lafiya kuma Shu'ba. To wa kasrul jam'i, amma waɗanda ke yin kasra a inda ta zo da jam'i mubayyanatin. Hai, mutumin na Allah ya mai hikima. Yawa, kaga nan ya kawo mana ita a mufrad, ko ba haka ba? Wa fil kulli faftah ya mubayyanatin. Kaga kenan sai ya ba mu waɗanda ke yin fataha, Ibn Kathir da Shu'ba. Sai ya zama sauran makarantan Nafi'u, Abu Amr ibn Amir da Hamza da Kisa'i da Hafsu kenan suna karantawa da fataha, amin, da kasra, sorry. Yawa. To amma wa kasrul jam'i, masu karantawa da kasra a inda take kalmar ta zo da jam'i, walaqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinatin wa mathalan, a cikin suratu An-Nur ko, laqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinatin ko, wallahu yahdi man yasha'u, dukan su cikin suratul Nur. Sannan kuma na Bakara wani iri ne, mufradi ne ko jam'i? Eh, na Bakara mufradi. Sai na Talaq, rasulan yatlu alaikum ayatullahi mubayyinatin. Sai ya ce wa kasrul jam'i kam sharafan ala, waɗanda ke masu kasara na jam'in mubayyinat da yawa suka samu wata irin ɗaukaka da suka yi sama. Ma'ana kaga sun ɗaukaka kuma sun yi sama. Amma kam waye kam? Ibn Amir. Sharafan Hamza da Kisai ala Hafs. Madalla. To kenan a wuraren nan guda uku, rasulan yatlu alaikum ayatullahi sisti mubayyinatin ko, walaqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinatin wa mathala. Sannan laqad anzalna ayatin mubayyinatin, masu kasara kam sharafan ala. To kuma sai shirin shi ya wuce ka'idan nan dai, wa ma kana za diddin fa inni bi diddihi gani. Kenan waɗanda bai ambata ba, waɗanda ba kam sharafan ala ba, su suke karanta da fataha. To natija da za mu samu, mu duba mu gani su waye yake yin fataha a mubayyana, a mufrada? Su waye?
Ibn Kasir.
Ibn Kathir da Shu'ba, ko ba haka ba? Da aka zo wajen mai jam'i, suna nan cikin fatahar su?
Suna.
Suna nan.
Suna nan dukan su.
Yawa.
Fatha suke ko da yaushe.
Yawa.
Fataha suke gaba ɗaya.
To amma sun samu ƙari ko ba su samu ba?
Sun samu ƙari.
Sun samu.
Na Ibn Amir a wajen jami'in sun samu ƙarin Ibn Amir da
Kam kam?
A'a, Ibn Amir bai shiga ba.
Kam?
Wanda zai fito a nan ba.
A duba kam da kyau.
Sai dai Abu Amr, sun samu ƙarin Abu Amr.
Madalla. To bayan shi kuma?
A dama yana nan a Shuba. Abu Amr bai nan kan mashi ne.
Eh, sun samu ƙarin shi kenan.
Sun samu ƙarin shi.
Wanda ke
Yawwa, eh, dama ai masu asalin fataha din a mufrada dana sahiha ko Ibn Kasir da Shu'ba, ƙari ɗaya da rawi ɗaya. Saboda haka ƙari biyar da rawi ɗaya su ne masu kasara a wajen mufrada. Mun gane ai? Ƙari ɗaya da rawi ɗaya su ne masu fataha a mufrada. Ya fito?
Ya fito.
To a cikin bakwai an cire ɗaya da rabi, saura nawa?
Biyar da rabi.
Biyar da rabi.
Kenan ƙari biyar da rabi da rawi ɗaya su ne masu kasra a mufrada. To da aka zo wajen mai jam'i, ko ba haka ba? Muna nan da ƙarinmu ɗaya da rawinmu, ƙari ɗaya da rawi ɗaya. To amma kuma sai aka samu kam sharafan ala.
Aka samu
Kam, a sorry, sai aka samu kam sharafan ala masu ƙasar. Kaga kam
ƙari ne.
Ƙari ne. Sharaf ƙari biyu.
Ƙari
Ala
Uku da rabi.
Shi kuma Rawi ne shi kuma.
biyu da rabi. Biyu da rabi.
Uku.
Kam Sharaf biyu, yawa, eh, da yake su biyu ne, Hamza da Kisa'i.
Ɗaya.
Ala To a cikin biyar da rabi an cire uku da rabi, saura nawa?
Rawi.
Biyu da rabi. Akwai Nafi'u, akwai
A cikin biyar da rabi an cire uku da rabi.
Saura biyu daidai.
A cikin biyar da rabi an cire uku da rabi.
Biyu.
Saura biyu, masha Allah. To biyun nan in muka haɗa su da ɗaya da rabin da muke da.
Uku da rabi. Huɗu da rabi.
An raba daidai. An raba daidai. Uku da rabi. Ko ba haka ba? Saboda haka in aka zo kaga kalma mufrada sai ka ce da Ibn Kasir da Shu'ba su suke yin fatha. Su kadai biyar da rabi suna yin kasra. Da aka zo mai jam'i, ko ba haka ba? Sai Ibn Kasir da ma da Shu'ba suna yi. Sai suka samu Nafi'u sai ya shiga wajensu. Sai suka samu Abu Amr sai ya shiga wajensu. Sai suka zama na Uku da rabi.
Uku da rabi.
Sai suka bar Ibn Amir da Hamza da Kisa'i da Hafsu.
An raba.
Asim ne sai ce kai ɗaya je kacan, ɗaya je kacan.
Eh, shi ya raba su.
Na fata an fahimta. Saboda haka kaga Asim yana da rawi ya ɗan ɗana a mufrada. Da aka zo wurin jam'i sai ya tsaya a kasararsa wadda ita ce a bayyana. Ya fito karatun? Yawwa. Wa fil kulli faftah ya mubayyinatin dana sahihan waksir al jam'a kam sharafan ala. Kam sharafan ala su suka yi kasara, waɗanda ba su ba kuma ya zama sun yi fatha. Sai ya ce wa fi muhsanatin faksir sada rawiyan wa fil muhsanati ksir lahu ghayra al-awwala. Wa fi muhsanatin, a muhsanat wanda yake wato munakkar baya da alif da lam. Jam'i na mu'annas salim sannan kuma munakkar ya zo na kira. Ka karanta shi kana kasara akan sadun a lokacin da kake mai riwaya. Wa fi muhsanatin faksir as-sada rawiyan, ay iksir as-sada hala kaunika rawiyan an sahibin ra. Waye sahibin ra? Kisa'i. Kenan Imamul Kisa'i ya karanta muhsanat wanda yake munakkar da kasra akan sa, sai ce muhsinat. Ko ba haka ba? Sorry, sawa'un wannan dai shine ya zama shi kadai yake. Muhsinat, muhsanatin ghaira musafihat, sai ce muhsinatin ghaira musafihat. Me bambanci tsakani? Muhsanat ismul maf'ul, muhsinat ismul fa'il. Ko kaga idan kace muhsanat kenan katangance ta akai. Muhsinat hiya allati ahsanat nafsaha. Yawa. To wa fil muhsanati, haka nan a cikin mai alif da lam din har ila yau Kisa'i yana karanta da kasra. An yankihna an yankiha al-muhsanati, sai ce an yankiha al-muhsinati mu'minati. Wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al-muhsinati, haka qira'ar Kisa'i kenan.
Sai ya ce iksir lahu ghaira awwala, kai mai kasra ba ta farko kadai ba, amma kai mai kasra amma banda ta farkon, shine ghaira awwala istisna, shine dalilin bambance su. Wa fi muhsanatin faksir sada rawiya, ita da ta farkon ma da kowace, amma wa fil muhsanati iksir, kai kasra lahu gawa alkisa'i, amma ghaira awwala banda na farko kenan, banda inda ya zo a farko wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum, akan wato hizo na cikin suratul nisa'i. Saboda haka duk inda ya zo zai karanta shi da kasra asa, sawa'un munakkar aw sawa'un mu'arraf. Lakin idza kana mu'arrafan bai yi mana farkon kasra ba, sai ya tafi da jumhur a wajen fatha a inda suke. Wadam oke ƙarshen baitin kenan ko? Na'am, insha Allah.
Yana sa ni yana sa dangi kuma ba nan ne.
Mhm. Ya sa ramzi?
Awwala ba.
Ah, babu. Haka nafi baya ci. Eh, insha Allah. Alaikum salam.